Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah na Allah ka yaye. Allah ka.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Baba, daga ina haka?
Na san baki yi tsammanin ganina a wannan lokacin ba. Ni ma dole ce ta sa na dawo, dan na kasa haƙuri sai na zo na gan ku. Ina daɗa ba ku haƙuri, ban bi umarninku ba. Ni ma ba yin kaina ba ne. Kwata-kwata na kasa samun nutsuwa ne. Duk lokacin da zan kwanta bacci ba waɗanda nake tunani sai ku. Idan na je rintsa idona ba wanda nake tunani sai gida. Sannan haka zalika idan na je ina karatu. Kwata-kwata hankali na kasa kwanciya. Shi yasa na yanke shawarar na dawo gida na zo na gan ku. To, ina sista take dai? Na san ta tafi makaranta, shi yasa ta bar kike kaɗai kike zaman kaɗaici a nan. Eh?
To ya zan yi? Na ce ta zauna ta rinka zuwa tana dawowa. Ta ce tunda baka nan ita ma ba za ta je zauna a gidan ba, tafiya za ta yi kawai.
Allah sarki. To amma kuma na ba mama ka to ai na ganki a cikin wani irin yanayi bayan da na saba ganin ki ba.
Ba abin da yake damuna babana. Ba komai.
To shikenan to.
Mu je ka ci abinci ko?
Abinci eh to zan bari na dan zan dan kwanta, in na kwanta na dan watsa ruwa na huta sai in zo in ci abincin ko?
Ya lafiya dai?
Lafiya, a'a. Ya ci mana.
Gaskiya ne inda na ganki a ciki. Ba zan iya cin komai ba a yanzu. Saboda ba yadda na saba ganin ki koyaushe ba. Dube ki fa, duk kin yi baki, duk kin lalace, duk kin rame. Wai me yake damun ki ne?
Ai ka san na yi rashin lafiya ne.
Amma Allah ya baki lafiya. Allah ya sauke. To amma Abba ya san baki da lafiya kuwa?
A'a, ban gaya mishi ba. Ka san wanda baya nan yayi tafiya ba a gaya mai jiya da mutuwa, sai hankalin shi ya tashi.
Abba, ai ba a banza ba na ji jikina ya bani. Ashe ke ce baki da lafiya wallahi Umma.
Ya gaya maka da zai dawo?
A'a, bai gaya min ba. Bai gaya min ba.
To ni dai na fi son ka gama hotunan naka ka tafi. Ka tafi kawai kafin ya dawo.
In tafi kuma? Eh.
Eh, gara dai haka. Saboda ka san ya ce maka kar ka dawo, kar ka dawo. Idan ya zo ya same ka, idan hankalin mu yayi dubu sai ya tashi da ni da kai. Kuma laifin ma kaina zai dawo.
To ai baki sani ba, ko da na tafi dole sai an samu waɗanda za su gaya masa na zo garin nan.
Gara ya dawo a ce ka zo ka tafi da ya dawo ya same ka.
To shikenan, ya gaya miki yaushe zai dawo?
Yana nan dawowa ba da daɗewa.
Gaskiya sai dai ka yi haƙuri. Lokacin da ɗan adam ya zo duniya bai san sai zai zo duniya ba. Haka zalika lokacin da ɗan adam zai bata bai sani ba. Kuma Allah baya barin wani dan wani. Saboda haka ka yi haƙuri. Allah ya wa Jamila rasuwa.
What? Allah ya mata mene?
Allah, wannan shi ne ɓoye-ɓoyen da suke maka. Look, kaga, look, kaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya kamata ka ce, ba what ba. Musulmi ne kai. Abin da dama nake gudu kenan. Shi yasa na so a gaya maka tuntuni, ɓoye-ɓoyen ba shi da amfani. Allah baya barin wani dan wani.
Kawai ka tashi ka fita.
Adam, musulmi ne kai ba. Adam, Adam, ka yi haƙuri, my brother, kaga, tsaya.
No, na
Abin da dama nake so in gaya, ni ban so a ce ni na faɗa maka wannan maganar ba. Ba na so na zama kamar manzon zuwa ya faɗi mutuwa. Domin irin wannan labarin idan mutum ya gaya maka shi har abada ba ka manta shi, da ka gan shi za ka dawo. To amma gwara in gaya maka domin ka fita daga cikin wannan kuncin da kake. Look bro, rayuwa wata ran mu ma za mu mutu. Ba wai Jamila ba. Ni ma zan iya mutuwa, kai ma za ka iya mutuwa. Yanzu sai in ce ba zan mutu ba ko ka hana ni mutuwa?
Ah, sanda zuwa.
Kai, wace ka dawo? Ina tambaye ka na ce wace ka dawo?
Wannan ba Jamila ba ce?
Kai,
Daman baki mutu ba? Ye?
Me yasa ka dawo daga makaranta? Ina tambayar ka kana wata magana. Akan wani dalili yasa ka dawo?
Ba wannan Jamila? Eh?
Gafara. Ke kuma Karima, bari in gaya miki, babu dama in sa doka a gidan nan sai kin sa waɗanda suke zama a gidan sun bijirewa dokata. A nan na gaya miki cewa yaron nan ya tafi makaranta, kar ya kuskure ya dawo sai bayan shekara 6, bayan ya kammala komai da komai. Amma shine da yayi waya kika kira shi ya dawo, saboda ni ban isa in faɗa a ji ba.
Laifina ne kuma, Alhaji?
Ba laifinki ba ne, laifina ne da na sa dokar. Laifina ne na gaya miki. To wannan zai zama kaso na ƙarshe da zan yi magana ki ƙibin abin da na faɗa a gidan nan. Kin ji na gaya miki.
Wai me yake faruwa a nan ne? Inna wai me ne ne kun ɓoye mun me yake faruwa ne a gurin nan saboda Allah? Ina ga mama yarinyar nan ba ta mutu ba? Ko dai fatalwa ce da gaske ne? Hajiya, abin da nake so da ke kawai ki amince min ne kawai in bar gidan nan kawai.
Ba zan iya barin ka yi tafiya a cikin halin da kake ciki ba, babana.
Dan Allah, na roƙe ki, na roƙe ki. Kin riga kin san halin da nake ciki. Ni ba zan taɓa iya zama a cikin gidan nan in dinga kallon irin waɗannan abubuwan a cikin gidan nan da idona ba. Gwara ki amince min in tafi.
Ka yi haƙuri. Dama wannan shine abin da nake ta ɓoye maka tuntuni. Gudun kar ka shiga wani halin. Shi yasa nake cewa ka tafi, ka tafi kafin su dawo. Ka gani, amma ka sa a ranka cewa dama Allah bai kaddara za ta zama matarka ba.
Yaya, ka yi haƙuri da abin da na yi maka. Ban san ta inda zan fara gaya maka ba ne, don na san komai daren daɗewa sai ka ji.
Hajiya, ba na ƙi jin magana ki ba ne, ni dai akan magana ta nake gaya miki. Dan Allah, kin riga kin san an yaudare ni, an ci amana ta. Ta yaya zan iya zama ina kallon irin wannan, wa ina zan sa kaina?
Ka yi haƙuri, babana. Ba na so ka yi nisa da ni, ba ka da inda ya fi nan. Kuma ba kai kaɗai ba, duniya ma irin kallon da take mishi kenan na rashin kyautawar da ya maka. Bai kyauta ba, amma dan Allah ka yi haƙuri, zan ci gaba da yi maka addu'a. Ubangiji Allah ya kawo maka mafita, ya zaɓa maka abin da ya fi alheri.
Ya ba zan ci ba? Ai wai na ɗauka sai kin gama ci ne ni ma sai in ci ko?
To gaskiya in dai kai ba za ka ci ba, to ni ma ba zan ci ba.
Ah, no, ba a yi haka ba, ba a yi haka ba. To mu ci, ɗauki ki ci to. Ko in sa miki a baki? Ai ina jin daɗin yadda kike min gimbiya. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya saka miki da alheri. Ai ina gaya miki gimbiya, tun da nake a raye Ban taɓa samun soyayyar da na ji daɗinta a cikin zuciyata ba sai da na haɗu da ke. Jina nake garau yanzu babu wani abu.
Allah sarki Suyat. Ai ya zama dole na faranta maka ba. Na faranta maka. Idan ban faranta maka ba, wa zan faranta wa? Kar fa ka manta Allah ya ce wai aljannar mace yana ƙarƙashin ƙafar mijinta.
Ƙwarai da gaske. Kuma ɗage miki zan yi ki shige abinki.
Allah
Ba ki da matsala. Ha? To ai in kika yi la'akari shi zaman aure mace ne ta kyautata wa miji, miji ma ya kyautata mata.
In baka nan ko wani irin ras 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 nake ji.
Ai ni ya kamata in faɗi haka tunda ni na nemi soyayya ki kuma kika amince. Tunda nake ban taɓa yin soyayyar da na ji daɗinta a rayuwa kamar yadda ni da ke muke soyayya.
Da sarki. Diana tambaye ka mana.
Ina jin ki.
Wai dan Allah kana so na?
So kuma ya Jamila, ai so a wajena ai ba wani sabon abu bane, ko ba gaskiya ba? Kin riga kin sani na daɗe ina son ki, ina nuna miki soyayya daidai gwargwado, amma sai ina kaman baki yarda da irin son da nake nuna miki ba. Sannan kuma har tambaya ta kike yi, "Iya Jamila, haba Jamila, ina son ki."
To shi kenan, tunda ka faɗa da bakin ka na ji daɗi. Idan dai tunda kana so na, ya kamata a ce ka turo iyayenka a yi maganan auren mu saboda ya kawo ƙarshen wannan fargaban da nake ciki.
Fargaba? Har kina fargaba da irin soyayyar da nake nuna miki? Duk duniya ba yadda na ji ina son ta da ya wuce ki. Har wani gurbi na miki a cikin zuciyata na ajiye ki. Eh, sannan kuma na riga na kulle wajen, babu wata ƴa da zan bata ƙofa ta shiga wajen ta zauna in ba ke ba. Insha Allah na yi alkawari babu abin da zai raba ni da ke Jamila, sai dai mutuwa.
To shi kenan, na ji daɗi wannan maganan da kai, kuma Allah ya nuna mana ranar da burin mu zai cika. Daman na ce ina so in gaya maka ne kayan abincin mu ya ƙare.
Allah sarki, to shikenan, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah idan na je na dawo zan aiko miki da shi ko jam jam. Jam jam. Amarya ta to shi.
Sannu da zuwa, ya hanya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Sannu sannu.
Ya gida?
Lafiya lau.
Ya su mama?
Suna nan ƙalau ƙalau, ya suna na da umma?
A duk suna nan ƙalau wallahi, sun ce duk mun gaishe.
Allah sarki, ina an samu. To yanzu abin da za mu yi, ka tashi mu shiga ciki ka je ka gaida umma.
Gaida umma? Haba Jamila, yadda kika bari na sa ƙananan kaya zaki ce in je in gaida umma? Haba.
Ah, to wani abu ne, ni haka nake son na ganka, kuma ita ma ba za ta ce komai ba.
Za ta ce komai ba? To an za abin da nake so da ke, ki bari duk ranar da na sa, ko kuma ki bari zuwa gobe na canza na sa dogayen kaya sai in shiga kayan mutunci in gaishe ta ko?
To shikenan, tunda ka faɗi haka bari in ka zo sai mu je.
Yawwa, zai fa ai ko? Ko jam jam. Yawwa.
Da ma zuwa muka yi mu gaishe ki.
Ayya Allah sarki, amma kun kyauta wallahi, hakan yayi. Allah dai ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Ba abin da za mu ce sai dai godiya da irin goyon bayan da muke samu a gurin ki umma.
Amin, ai mu ne da godiya da wannan ɗawainiya da ake yi ba dare ba rana, a yi ta kuɗi a yi ta abinci. Ai Allah dai ya saka da alkhairi.
Komai umma, a taya mu dai da addu'a wannan fara aniya tamu Allah ya tabbatar mana da ita. Da ce muka ummu bari mu zo mu gaishe ki, shi ne muka zo wallahi. Za mu je unguwa ne dama muka abin nan.
Ayya Allah sarki.
Insha Allah za mu koma Eh, za mu koma.
Za ku koma? Amma ba za ku zauna ku jira shi ba?
Ah, babu komai umma, ai tunda mun zo mun gaishe ki, in ya zo a ce mun zo ba mu same shi ba.
Yawwa.
Eh, za mu je unguwa ne muka ce bari.
Shikenan, a sanar da shi.
Ba yawa da Allah.
Wannan wahala haka?
A babu.
Ba a gajiya
A dai taya mu da addu'a umma. A dai taya mu da addu'a. Amin umma. Amin umma.
Tabbatar da raka su.
Amin. To fa. Lalle Adam ana maintaining ɗinka na gani.
Ai baka ba ga maintaining ba, sai nan gaba za ka ga maintaining mai kyau.
Ko?
Eh.
A ina.
Ai ka riga ka san ni na riga na fi ka gaskiya a nan, ko me kace?
Ni ba abin da na shaida ba, kuma gaskiyar da ka fi ni yau
Tab ni da to wallahi ni shaida ce.
Ko? Kai shaida ce. Ai dama tun da bakin ku ɗaya kaga. Dala ba za ka ɗauko ni a yi min wulaƙanci ba. Za ka kai ni gida ko kuma ya in tafiya ta?
A yaya na, ka yi haƙuri don Allah, kar ka yi fushi. Sai ka ce kamar ranka ya ɓaci.
Yau to.
Sweetheart, idan ka tafi yanzu shi za ka dawo?
Eh to, kin gane ne, ki bari kawai mu haɗa a waya ko? Eh?
To shikenan.
Inda ya zaƙo mu tafi.
Ba ma kunya ismin han. Malam mu je.
Kai ba ka samu wanda za ta ce ba sweetheart.
Ni ai kai ka fi kowa sani ai. Sai na yi ba zai ƙara dawowa ba.
A, ya Ya haƙuri yaya na.
Ba ni zai yi haka ba?
Sai an jima.
Yawwa. Adam, haƙuri shi ne abin da ya fi dacewa ka yi, amma ba ka riƙe abu a cikin ranka ba.
Amma saboda Allah Ahmad, ka san Jamila ta mutu, ka zo ka ce min ba ta da rai?
Kaga, rashin jin dalilan nan yana da alheri. Ka gane ko? Ka bar maganar nan don Allah, akwai dalilai da yawa da yasa na faɗa haka.
Ina so in san dalilan.
Ai abin da ka ji yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka.
Baƙin cikin da yake cikin raina, ko kuma in ce ma abin da ya ƙunshi a cikin raina, idan na ce zan fito ma da shi fili, kai kanka sai ka tausaya.
Na sani, shi yasa na ce maka ka bar maganar nan. Domin in ka dage sai na faɗa maka, kamar ka sa ni na maimaita kuskure. Kar ka manta, maimaita kuskure ya fi yin kuskuren farko ma zama kuskure. Don Allah don Annabi ka bar maganar nan, a binne ta, Adam.
Yau ne na sha kallo. Ke da kika san biki irin na sai Hanasu da biɗa. Sai kin wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Ba a mai da hannun alheri ba, karɓi karɓi.
Na gode.
Sai madalla.
To, a gaida manyan ko? A gaishe su. Yawa. To, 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 a raka ta.
Da ya ce maka kar ka sake ka ce mishi a'a. Ka ce i kawai.
Alaikum salam. Ila.
Ina
Lafiya ƙalau.
Na san abin da yake damun ka ba ƙarami ba, tun daga abin ya bayyana a dukkan sassan jikinka. Je ka gaya min me yake damun ka.
Ba abin da yake damuna.
Wani irin ba abin da ke damun ka? Ni na san abin da yake damun ka saboda gashi ya nuna a jikinka.
To shikenan Jamila, damuwarki damuwata ne, ba wani abu ba ne.
Kaga gwara tun yanzu ka gaya min abin da yake damun ka. Kafin abin yayi attacking ɗina kaga ayi 2-0.
Kawai ina tunani kar iyayenki su zata ni Adam zan yaudare ki. Iyayena sun yanke min shawarar cewa zan tafi Indiya karatu.
Indiya? To yanzu ya za mu yi? Rabuwa za mu yi kenan?
Haba Jamila, ya kike wannan magana? Ya za yi mu rabu?
Adam, ba ni da kowa a duniya sai kai. Idan ka tafi ban san ya rayuwata za ta kasance ba. Adam, ban san ya zan kasance bayan tafiyarka ba. Idan tafiya za ka yi ka ƙyale ni?
Haba Jamila, kukan me kike? Ki daina kuka ko? A koda yaushe ki dinga sawa ina tare da ke. Babu wani abu da zai ɗauke min ki a cikin zuciyata, koyaushe ina kina nan a cikin zuciyata. Dan Allah ki daina kuka, kin ji?
Adam, ko shekara 100 ne ni zan iya jiran ka. Amma ina tsoron ranar da za ta zo a hana ni girban abin da na shuka.
Ni ma kaina ina wannan tunanin, amma insha Allahu ba komai.
To, ka yi haƙuri. Kamar yau ne za ka ga ka je ka gama ka dawo. Allah ya maka albarka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Kuma abin da nake so da kai, kar ka je ka zubar da tarbiyyar da muka yi maka. Ka ji tsoron Allah. A duk inda kake yana nan kuma yana ganin ka. Ba ruwanka da ɗabi'unsu da al'adunsu, kai dai ka yi abin da ya kai ka.
Allah Ubangiji ya bada sa'a, Allah ya tsare.
Daman abin da zan ce Umma, sai dai in ce ki yi haƙuri, ki gafarce ni, ki yafe min kurakuran da na miki.
Ba ka yi min komai ba babana, ba abin da ka yi min.